An bayyana cewa mahaifin Lionel Messi, Jorge Messi, ya yi magana a kan dawowarsa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona bayan ganawarsa da shugaban ƙungiyar Joan Laporta. Messi yana son ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, kuma zai so in dawo da shi ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Zan iya cewa muna da ƙwarin gwiwar ganin yiwuwar hakan. Komawa Barcelona zaɓinsa ne tabbas. Za ku san komai nan ba da jimawa ba, in ji Jorge Messi. An bayyana cewa ganawar da aka yi tsakanin wakilin na Messi da shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta yi kyau sosai, kuma La Liga ta amince da shirin Barcelona na gabatar da dawo da Lionel Messi ƙungiyar bayan ta amince da tsarinta na Fair Play. A nan kuma an bayyana cewa ɗan wasa Alexis Mac Allister zai kasance farkon sanya hannu ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool a bazara. Yarjejeniyar dindindin da za a kammala nan ba da jimawa ba, in ji Fabrizio Romano. Ya ƙara da cewa Mac Allister ya amince da sharuɗan sirri kan yarjejeniyar shekaru 5. An bayyana cewa kwantiragin ɗan wasan zai kasance har zuwa shekarar 2028 kamar yadda aka zata tun a watan Afrilu. Za a yi gwajin lafiyarsa a cikin awanni 24 zuwa awanni 28 yayin da za a kammala yarjejeniya a wannan makon. Kuma tsakanin Liverpool da Brighton an bayyana cewa yarjejeniyar ta kammala. Liverpool za ta fara fitar da kuɗin batun sakin ɗan wasan a kan fam miliyan 60 zuwa fam miliyan 65. A nan kuma an bayyana cewa 'yan wasan farko da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid za ta fara siye a lokacin kasuwar siye da sayar da 'yan wasa ta bazaran nan su ne Jude Bellingham da Kai Havertz. An bayyana cewa ƙunshin kuɗin sayan Kai Havertz zai kai kusan euro miliyan 50 zuwa euro miliyan 60 tare da ƙari, kamar yadda jaridar Bild ta bayyana. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain na dab da kammala siyan ɗan wasa Manuel Ugarte a kan yarjejeniyar euro miliyan 60 da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sporting. An bayyana cewa ɗan wasa Ugarte ya riga ya je Paris domin duba lafiyarsa tare da sanya hannu kan kwantiragi a matsayin sabon ɗan wasan PSG. PSG za ta biya euro miliyan 60 a matsayin kuɗin sayan shi, yayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta fice daga tseren neman siyan ɗan wasan a daren ranar Lahadi. Don haka daraktan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG Luis Campos ya kammala yarjejeniyar. An bayyana cewa Ugarte zai sanya hannu har zuwa Yunin shekarar 2028 a matsayin sabon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea na neman siyan ɗan wasan tsakiya Moises Caicedo mai shekaru 21. Kamar yadda al'amura ke gudana, yarjejeniyarsu ta neman siyan ɗan wasa Manuel Ugarte ta ruguje. Ana sa ran ɗan wasan zai kammala komawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG a hukumance. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal tana tattaunawa da Caicedo tun a watan Janairu. An tabbatar da cewa ɗan wasan tsakiyar na ƙasar Ecuador zai bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brighton a wannan bazarar. A nan kuma hukumar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Ittihad ta ƙasar Saudi Arabia na son Karim Benzema ya taka leda tare da Sergio Ramos da N'Golo Kante a ƙungiyar takakar wasa mai zuwa. Kuma za ta himmatu wajen ganin ta siyi 'yan wasan a wannan bazarar, in ji Lasar. A nan kuma ɗan wasan gaba Randal Kolo Muani ya bayyana cewa abin farin ciki ne a gare shi cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain PSG tana sha'awar ɗaukarsa. Ya ƙara da cewa neman da manyan ƙungiyoyi za su yi ma abin farin ciki ne a koda yaushe, kamar yadda jaridar Canal Football ta bayyana. Kolo ya ƙara da cewa maganar gaskiya, a wani ɓangare na daban, wane ne baya farin cikin taka leda a gasar Premier League? Tana ɗaya daga cikin mafi kyawun gasannin da muke da su a duniyar ƙwallon ƙafa. Kowane ɗan wasa yana mafarki game da taka leda a gasar, kuma wannan tabbas babban mafarki ne ga duk wani matashin ɗan wasa, in ji Kolo Muani. A wani furci da ya yi, wakilin ɗan wasan tsakiya Ilkay Gundogan, Ilhan, ya yi magana akan jita-jitar cewa ɗan wasan ya ƙulla sabuwar yarjejeniya da aka amince, kuma yana shirin sanya hannu kan sabon kwantaragi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City. Ilhan ya ce babu wani abu da aka amince da shi tare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ko wani kulab ga Gundogan. Rahotannin baya-bayan nan da ake bayyanawa akan ɗan wasan ba gaskiya bane, in ji shi. Ya ƙara da cewa Ilkay yana mai da hankali ne kawai kan wasan ƙarshe na gasar cin kofin zakarin nahiyar Turai, kamar yadda yake buƙatar abubuwa su tafi daidai. Wakilin Gundogan ɗin ya bayyana hakan kamar yadda Fabrizio Romano ya bayyana. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool A ƙoƙarinta na ƙara sauyin fasalin tsaron bayanta, tana son ɗaukar ɗan wasan bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fulham, Kenny Tete, in ji Daily Mail. An bayyana cewa ɗan wasa Kai Havertz ya kusan ƙulla yarjejeniya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. An bayyana shi a matsayin ɗan wasan da zai koma ƙungiyar ta Real Madrid. Za a iya kammala yarjejeniyarsa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea cikin sauri, kamar yadda Sport Bild ta bayyana. Wani labari ya bayyana cewa gwamnatin Saudi Arabia ta yanke shawarar zuba dala biliyan 20 domin bunƙasa manyan ƙungiyoyin ƙasar ta Saudi Arabia. Ta haka ne suke ganin za a amince da gasarsu kuma ta ƙara samun matsayi babba a duniyar ƙwallon ƙafa. Saboda ƙungiyoyin ƙasar Saudi Arabia suna da burin sanya hannu akan manyan 'yan wasa da yawa daga yankin Turai, kamar yadda Roman Molina ya bayyana. An bayyana cewa manufar ɗan wasa Harry Maguire shine ya ci gaba da zama a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United a wannan bazarar. Amma kalaman kocin ƙasar Ingila Gareth Southgate game da matsayin ɗan wasan a tawagar ƙasar Ingila na iya canza waɗannan tsare-tsaren, saboda ɗan wasan baya samun gurbin buga wasa a ƙungiyar ta United. An bayyana cewa darajar ɗan wasa Harry Maguire a kasuwar musayan 'yan wasa ta bazaran nan zai iya kaiwa kusan euro miliyan 40, kamar yadda jaridar The Athletic FC ta bayyana.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Ibrahim Yunus, mai cibiyar Sha'aban, wanda muka kware wajen ba da maganin HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ya yi ko shekara nawa a jikinka, muna ba da maganinsa kuma ana warkewa cikin wata 2. Sannan kuma ba mu saya a nan ba, muna ba da magani akan matsalar ciwon koda, hepatitis A, B, C, ciwon kansa ko kuma irin farfadiya, mafarkai, duk muna ba da maganinsa. Ina iyayena mata da maza masu fama da matsalar sanyi infection, musamman ɓangaren maza, kamar irin kankancewar mazakuta, rashin ƙarfi, saurin inzali, ɗaukewar sha'awa ko kuma rashin haihuwa. Ina kuma maza masu fama da matsalar istimna'i, wato irin waɗanda suke wasa da gabansu suke fidda maniyi. Duk waɗannan yana haifar da matsaloli kamar rashin haihuwa, ciwon baya, yawan mantuwa, yawan kasala. Waɗannan abubuwa cutar istimna'i yake haifar da su. Kuma muna ba da magani akan matsalar iskokai, wato kamar irin farfadiya ko kuma mafarkai, ko kuma matan da iska ya hana su haihuwa, ko kuma mace ta kasa samun miji ta fannin iska, duk muna ba da maganinsa kuma in Allah yadda ana dacewa. Cibiyarmu ta Sha'aban cibiya ce ɗaya tilo wanda ita ce Sha'aban Islamic Medicine, kuma muna aika maganinmu zuwa ko'ina a faɗin duniya. Cibiyar Sha'aban babban ofishinta yana nan a nan jihar Maiduguri a Mafoni, Borno State Tailoring and Fashion Plaza, opposite Kanem Hospital, a saman Beni, shago mai namba 8, ko kuma cikin jihar Kano kan titin Zoo Road kusa da Shoprite SKY Plaza, daidai Dangi Flyover. Duk mai bukatan ya yi magana da cibiyar Sha'aban kai tsaye zai iya tuntuɓar mu a nambobinmu kamar haka, ko kuma nambobinmu na WhatsApp. Duk mai buƙata zai iya tuntuɓar mu. Cibiyar Sha'aban tana alfahari da ku a koda yaushe. Mun gode.
Ɗan samari, in faɗa maka wata magana ko za ka yarda? Shin ka san da cewa yawan data a wayarka ya fi murmushin 'yan mata daɗi kuwa? Idan baka aminta da wannan batu ba, to maza garzaya Play Store na kan wayarka domin ka sauke application ɗin CT Data domin ka gwada sayan data mai rahusa, ka ji irin farin cikin da ke samuwa idan kana da wadatacciyar data a wayarka. Kamfanin sayar da data mai rahusa da ƙarfin network na CT Data yana muku albishirin cewa ya zabge farashin kuɗin datocinsa. Yanzu za ku iya siyan datar MTN akan naira 220 kacal, Itel, Glo har ma da 9 Mobile. Amma hakan ba zai yiwu ba sai kun yi downloading ɗin application ɗin CT Data kuma kun shiga kun yi rijista domin samun damar sayan data ko katin kira, kai har ma da biyan kuɗin wutar lantarki, tashoshinku na DSTV ko TV, tare da iya biyan kuɗin jarabobin NECO, WAEC, NABTEB a cikin wannan application na CT Data. Idan ka ji wayarka tana ɗaukar zafi, to ba da data CT Data kake amfani ba. Idan ka ji wayarka ta riƙe maka network, wannan ba data CT Data ba ce. Idan kuwa ka ji wayarka tana shiga tana fita, Daga dandalin TikTok, Instagram, Facebook, Twitter da sauran kafafen sada zumunta, to ka tabbata wannan data CT Data ce. Domin neman ƙarin bayani akan siyan datar mu, za ku iya tuntuɓar ma'aikatan mu a lambobin waya kamar haka: 07045290049 ko kuma a 08080465149. Ko da ba ka da ko sisi a aljihunka, idan kana da datar CT Data, farin ciki ya mamaye ka. Muna yi muku fatan alkhairi tare da samun farin ciki da datar mu.